Ko Arewa House ka je ka nemi archives na Turawa da suka zo ƙasar nan, suka rubuta tarihin duk jinsunan ƙasar nan, irin su Kirk Green, ko ba haka ba, da sauransu. Duk jinsunan arewacin Najeriya sai da suka rubuta tarihinsu da yadda suke da ina suke da adadin yawansu da sauran da sunayen garuruwansu da ƙauyukansu, duk na nan a archive a Kaduna. In ka je za ka ga duk waɗannan tarihi da sauransu. To da suka zo suka fara magana cewa Tafawa Ɓalewa garinsu ne, to shikenan sai kullum su magana su ita ce cewa wato su an danne su a masarautar Bauchi, dole a ba su sarautar su. Sannan kuma wato ainihin misali, in ma za a ba su, sai dai a ba su a garin Tafawa Ɓalewa. To kaji wannan shine kututun rikici tsakanin Sayawa da Hausa Fulani. Kuma wato ainihin misali wannan gaba da ƙiyayya sai tana ta ƙara haɓaka har ya zan kamar yadda na fara faɗa muku, wato tun a wajejen shekarun 1950s zuwa shekarun 1960 da 'yan kai. To lokacin da takarda ta fito na bincike, wato na Babalakin, sai Babalakin ya ba da recommendation muhim. Akwai recommendation da yawa, wato akwai shawarwari masu da yawa, amma mafi muhimmanci shawarwari ne guda biyu Babalakin ya bayar.
masu kyau,
Na farko shine cewa ya ayyana sunayen waɗansu mutane wajen 80 waɗanda suke dukkaninsu gaba ɗaya wato misali 'yan ƙabilan Sayawa ne, cewa su ne jagororin kaiwa hari akan al'ummar musulmi na Hausa Fulani a cikin garin Tafawa Ɓalewa, a kama su dukkaninsu, a gurfanar da su a gaban shari'a, a yi bincike, in aka tabbatar da laifin da ke kansu a yi musu hukuncin da ya dace da su. Cikinsu har akwai tsohon chairman na local government, wanda shi ne yake kan chairman na local government lokacin da aka yi wannan rigimar, sunansa Habila Bako Lumana. Cikin abin da sunayen da Babalakin ya bayar cewa a kama su har da shi, saboda haɗin bakinsa aka yi wannan hari ɗin. Ka fahimta? Wannan recommendation na farko kenan. Abin da sake da muhimmanci, saboda kaga shawara ce da za ta bi mana kadin jininmu. Sannan shawara mafi muhimmanci guda biyu ita ce cewa a yi musu sarautarsu a inda suka fi yawa. Shawarar Babalakin bata ce a gari kaza ba, amma sai ta ce a inda suka fi yawa, wanda kuma inda suka fi yawa nan ne Bogoro local government. Domin a Tafawa Ɓalewa local government a yanzu akwai ward guda 16, ward biyu kawai suke da shi. Ba yadda za a yi a zaɓe, inda za a yi zaɓe ne, to ba yadda za a yi ba sai iya zama chairman na local government a Tafawa Ɓalewa a yanzu. Amma Bogoro duk yadda ka yi, duk inda aka juya, dole da shugaban ƙaramar hukuma da mataimakinsa dole ya zama Basayi, saboda kusan duk gaba ɗayan wards Bogoro local government akwai wasu ƙabilun ƙanana amma ba su da tasiri, amma su ne. Don haka a hankalce inda ya kamata a yi musu masarauta shine wato ainihin misali yankin Bogoro.